Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da sauraronmu a wannan shafi na mai albarka, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyo, akwai ɗan takaitaccen bayani da ya kamata mu yi, wanda lokaci bayan lokaci mukan tsaya mu yi muku shi. Da farko, muna roƙon idan wannan shine shigowanka cikin wannan shafi na mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku yi ma wannan bidiyon like, sannan ku yi mana sharing saboda saƙon ya kai duk inda ake buƙata. Kamar yadda muka saba, shi wannan shafi na mai albarka mukan yi ƙoƙari wajen kawo muku dukkanin abin da muka san zai ƙayatar da ku, tun daga kan karatuttuka na malamai, abin da ya shafi nasihohi, nishaɗantarwa, da dukkanin abin da muka san yana da amfani gare mu, to mukan yi ƙoƙari mu kawo a cikin wannan shafi. To a yau ma cikin yardan Allah Subhanahu wa ta'ala muna ɗauke da wani abun ban al'ajabi, abun ban mamaki, wanda in ba ka gani ba abu ne wanda za ka taɓa tunanin cewa zai yiwu ba, musamman abun da in an alaƙanta da cewa malamai ne suka yi wannan abu. Kamar yadda muka gani a cikin take wannan na bidiyo cewa an kawo ƙungiyar Izala ƙara a Brekete Family dangane da abin da ya shafi haƙƙin marayu. To ina fatan za ku gyara zama da mu da ku mu bibiyi wannan bidiyo daga farko har ƙarshe domin mu ga abin da yake faruwa. Shin abin da matan nan take faɗa gaskiya ne a kan su ko kuma ƙarya ne? Shin an mata adalci abin da aka mata ko ba a mata adalci ba? Shin wani mataki yanzu ya kamata? Duka muna buƙatan mu samu ƙarin bayani daga bakinku a comment section. Sannan idan akwai wani abu da kuke buƙata mu riƙa kawo muku wanda ba ma zuwa muku da shi, wanda kuke gani ya cancanci a ce shi ma muna kawo muku domin ci gaban baki ɗaya, to shi ma muna buƙata mu riƙa gani a comment section kamar yadda wani lokaci mukan ga irin wannan. Sannan muna godiya da yabawa da abubuwan da kuke nuna mana da ƙauna. Allah ya bar zumunci gabaki ɗaya. Mun gode, mu kalla gabaki ɗaya tare da ku.
Menene ƙorafinki?
Na zo akan maganar makaranta ne da mai gidana ya fara ginawa. An yi gini.
Ya sunan mai gidanki?
Alhaji Usaini.
Yana ina?
Ya rasu.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin ya Allah.
Yaushe ya rasu?
Ya rasu shekara ta 2014 da ya rasu.
2014 ya rasu.
Eh. Eh.
Makarantar Islamiyya ne ko na boko?
A'a, bai yi da ginin ba ma, bai yi da gama ginin ba Allah ya masa rasuwa.
Ok, yana gina ta ne?
Eh, an yi ginin, an yi rufi. Ba a yi fulo ba, ba a yi filasta ba, Allah ya masa rasuwa.
To. To ina jinki.
To ba ya rasu ya bar ni da yara bakwai, akwai uku maza, akwai huɗu mata, yana da 'yarsa kuma daban ita ma, kaga 'ya'ya takwas kenan. Sai ni matarsa. To bayan Allah ya masa rasuwa sai ɗan wansa da ɗan ƙanwarsa wai sun ba da gurin sadakatul jariya mawa ƙungiyar Izala.
Ɗan wansa?
Da ɗan ƙanwarsa.
Ba ma a cikin ina kishiyanki take?
Ita ba ta yi masa takaba ba, sun rabu tun 'yarta tana jaririya, eh.
Oh, sun rabu. Amma suna da 'ya'ya?
Ya ƙwaya ɗaya ba.
Ya ƙwaya ɗaya.
Eh.
Kuma ku biyu ne matan shi kafin Allah ya mai rasuwa?
A'a, ni kaɗai ce.
Ke kaɗai ce?
Eh.
To ina jinki.
To bayan nan sai muka yi magana, sai suka ce mana ai babu komi. Ƙungiyar da suka ba sai ta zo ta yi fulo, ta yi filasta. Suka yi Yauwa, sai suka yi silin.
Ki daina kautar da abin magana.
Bayan sun yi suka fara karatu, suke boko a ciki. Muka yi magana suka ce ba damuwa. Ya rasu ya bar ni, babbar yarinyar tasa ma ya rasu ya bar ni da ita shekarar ta 13. 'Yar autarsa kuma shekarar ta 1, ya rasu da kwana 6 ta yi shekara 1. Ƙaramar 'yarsa. Sai na ce yara ba su taso ba, ya za a? Sai suka ce ai ba komai, kar a bar gurin haka. Ita wannan babbar yarinyar tasa Allah ya raya ta har ta yi aure.
Kafin su ba da gurin nan, sun zo sun tuntuɓe ki?
Eh. Ba a tuntuɓe ni ba.
Kawai ke ma kin ji labari?
Eh, ni ma na ji labarin ne. Bayan mun ita yarinya na ta taso ta ce in ni ba zan karɓi hakkina ba, ita tunda ta girma za ta karɓi hakkinta. Ta je ta samu kwamitin da suke riƙe da makarantar.
Sai aka ce ta zo da mamanta. Ta kira ni tunda a Gomben take aure. Na tafi. Suka tara mu a aji a cikin makaranta, aka hau mana wa'azi.
Kano a ina makarantar nan take?
A Gombe ne makarantar take.
Oh, a Gombe ne.
Eh.
A Gombe a ina?
Tana Unguwa Uku.
Unguwa Uku.
Eh, tsallaken rail.
Akwai takardun makarantar nan a hannunki?
Akwai.
Original?
Eh, suna nan, amma ban taho da su ba, suna gida.
Yanzu wani to ya za a yi ki taho akan abu kuma baki ɗauko
Na taho da photocopying dai shari'ar da muka yi.
To ina jinki.
Shine sai suka tara mu suka hau mana wa'azi. Wai za mu toshe bututun da yake kai wa mamaci lada. Ya za mu yi haka?
To lada ba sai ka yadda ba ne?
Yawwa, muka fita.
Ko kuma an bi ta tsarin da ya
Yawwa, daga nan abu bai yiwu ba sai muka je Women Right ta Gombe. Muka kai korafi. Suka ɗauki takarda suka kai makarantar, suka tabbatar boko ma ake yi a makaranta.
An gama makarantar ma?
Eh, su sun yi filasta ai sun yi silin.
Brekete Family, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ja kwananku. Sannan ƙungiyar Izala, a ji tsoron Allah a dawo magada da haƙƙinsu. Da haka mu ci gaba da kallo tare da ku. Kada a manta a danna mana subscribe, a mana sharing wannan bidiyo, a mana liking a ƙarƙashinsa. Mun gode, mu ci gaba da sauraro tare da ku.
Tsarin da ya
Yawwa, daga nan abu bai yiwu ba sai muka je Women Right ta Gombe. Muka kai korafi. Suka ɗauki takarda suka kai makarantar, suka tabbatar boko ma ake yi a makaranta.
An gama makarantar ma?
Eh, su sun yi filasta ai sun yi silin, sun ci gaba da karatu a ciki.
Ƙarfin hali.
Ana kai musu takarda sai ɗaya daga cikinsu wani aligar kuwa sai aka same shi, sakatare na Women Right da ya bashi takarda sai ya ce Hajiya Binta ne ta kai mu ƙara, sai ya ce har kun sani ne ma? Sai ya ce wa sakatare na Women Right, eh tabbas makaranta ba namu ba ne, nasu ne, dan ba mai gidanta ne ya bamu ba, 'yan uwansa ne suka bayar. Amma yanzu tun da ta taso suna buƙatar kayansu, ko da za mu mayar musu sai sun biya mu abun da muka kashe aikin da muka yi a makaranta. Sakatare ya ce shi dai kawai Women Right tana neman su. Muka zo suka ba da ba'asi. Shi wannan sakataren da ya ce makaranta ba tasu ba ne a Women Right sai ya ce wai mai gidana ne ya bashi makarantar, daga shi sai shi personal. Shi kuma ɗaya da aka kira shi sai ya ce ni ne na basu makarantar. Women Right suka tashi suka je gurin alƙalin da ya mana rabon gado, sai ya ce tabbas da aka kawo masa kayan gado babu makaranta, babu borehole, ba a saka da ita ba. Amma shawarar da zai bayar su dinga ba mu 50% a kuɗin da ake samu tunda da akwai yara. Sakatare ya ce ya za a yi haka tunda kaya na magada ne. Aka tafi shi ɗaya gurin wani shugaban Izala, shi ma aka same shi sai ya ce eh makaranta ba tasu bane, amma shi ma shawarar da yake bayarwa a dinga ba mu 50%. Daga baya Women Right ta kira su suka ki zuwa, sai ta tattara mu ta kai mu kotu. Daga Kano zan tafi in je zaman kotu da ni da wannan yarinya na da take aure a Gombe.
A can Bauchi?
A Gombe.
A Gombe.
Eh, mu je. Alkali sai ya ce min komai a hankali ake bi, zan ɗau lauya. Da farko ina ga kamar kaya namu ne, sai na ce ba zan ɗau lauya ba. Washe ga sati da ya zagayo za su zo, sai na ga sun zo da lauya. Sai ni kuma na ɗauki wani lauya, Manir Sambo. Ya fara zuwa, su zo ya zo, ko ban je ba tunda daga nisa shi lauyan zai je. Lauya ya ce in kawo kuɗi, sai ya je gurin malamai ya yi bincike ya karɓi kuɗi shi ma a hannuna.
Jama'a, kuna ji fa irin abubuwan da yake faruwa. Don Allah ina adalci a wannan gurin? A ɗauki mutane a ba su haƙƙinsu kawai. Amma an tsaya ana ta ɓata musu lokaci, ku duba ku gani ya haɗa wani shari'a. Amma mu ci gaba da zuwa, kada a manta a danna mana subscribe, a mana liking, a mana sharing ɗin wannan bidiyo domin saƙo ya kai inda ake so. Mun gode.
Aka zo ana ta yi wani cousin ɗin kamar alƙalin aka yi masa bayanin ai kaya namu ne wata mata.
Bayan duk an yi wannan, yaya aka yi a kotun?
Eh. To kotu dai mu tafi mu tafi mu dawo, mu tafi mu dawo, sai suka ce ai sun ga kotu za ta ƙwace guri ta bamu.
Wane hukunci kotu ta ɗauka?
Kwatsam ranar ina Kano ya ka kira ne aka ce makaranta ta kama da wuta. Kuma bayan babu wayarin ɗin wuta a makaranta. Borehole ɗin daga wani gida ne aka yi masa wayarin. Suka kira fire service ta kashe. Makocina ya ce ya aka yi makaranta ta kama da wuta?
Sai shi wannan Ali Garko sai ya ce masa, ka zo ka je ka gani, ka zo ka je. Sai ya tarar bencin da ɗalibai suke karatu shi aka ɗora, aka ɗora, aka sa wa kaya, aka kunna wutar. Makocina ya fito. Sati da ya zagayo sai aka kuma cewa makaranta ta kama da wuta. Shi dai wannan Ali Garko ya kuma zuwa ya kira fire service, aka ce ta kashe. Sai ya ce ai ni na tura, ni da nake Kano, ni na tura aka sa wa makaranta wuta. Alƙali ya je ganin makaranta, lauya na bai je.
Babu masu gadin makarantar ne?
A to ai tunda mu kaga makaranta ba a hannunmu take ba, ba su sa masu gadi ba. Alƙali ya je ganin makaranta, muka zo aka ba da shaidunsu, sai suka ɗauko wannan ɗan ƙanwar mai gidana da ɗan wan mai gidana, suka ce su ne shaidunsu akan su suka ba su makaranta. Mai gidana ya ce in ya gama zai bayar, shine suka cika masa burinsa. In ya gama zai bayar, shine suka cika masa burinsa. Wanda mu ba su taimaken mu da komi. Ni nake riƙe da yarana, ina da yaro mai sikila.
Yanzu don Allah menene amfanin wannan? Ku taya mu dubawa. Ku duba ku gani, wai da sunan ustazanci, sunan malamai, amma wai har ake iya ƙulla wannan maƙarƙashiyar na a kunna wa makaranta wuta domin a ɓata ma wannan baiwan Allah suna akan haƙƙinsu. Don Allah ina amfanin wannan? Ina amfanin wannan? Ina amfanin irin wannan zalunci? Wai kuma da sunan wai malamai ne ake wannan abun. Idan malamai suna yin irin wannan abun, to su kuma wanda ba malamai ba idan sun yi, wani ido su malaman suke da shi ne su iya duba su ce wannan abun da suka yi ba daidai ba ne? Su malaman bayan su suna irin wannan abu. Allah dai ya kyauta, amma mu ci gaba da sauraron wannan baiwa Allah mu ji abubuwan da take faɗa, sannan kuma da ƙarshe sai mu yanke hukunci mu ga shin menene ya kamata a yi a kai. Kada a manta mana subscribe, a mana sharing wannan bidiyo domin saƙon ya je inda muke buƙata. Mun gode.
Nake riƙe da yarana, ina da yaro mai sikila. Karatun yara.
Ki ɗauka abin a hankali saboda ki iya faɗa mana abin da yake ranki duka wanda kika san cewa gaskiya ne ya faru.
Ya gaskiya nake gaya maka. Zama da abu ya gagara shine na ɗebi yarana na koma Kano. Don ni 'yar Kano ce. Yanzu haka yara shida suna gabana. Uku maza, uku mata. Ɗaya tana jami'a yanzu.
Allah zai raya su.
Shi mai sikilan yanzu zai yi WAEC da NECO insha Allah.
Bayan lokacin da aka fita wannan kotun da aka baki ta, kin ce kin zo da takarda?
Na ba.
Mummy Police ta baki takarda? Lokacin da aka baki takardan kotun, bayan kin dawo Kano, akwai wani kuɗi ko wani abu da suka ɗauka suka baki ko kuma wani magana da ya biyo baya?
Ba wanda ya taɓa bani ko sisi akan makarantar.
Yanzu har yanzu ana aiki, ana karatu a makarantar?
Eh, yau wannan kai ka. Da suka zo da Women Right ta je ta ga signboard na boko. Da muka kai karar, sun tabbatar sun ga signboard na boko, mix up science academic.
Mene?
Mix up.
Mix?
Mix up ba?
Mix up.
Eh, science academic. Bayan Women Right ta gani, saboda a batar da sawun Women Right, sai aka kuma cire bokon kwata-kwata, suka canza musu guri, sai suka kawo islamiyya. Ran da alkali ya zo ya muka tarar makaranta an cika da 'yan islamiyya. Aka ce wa alkali, ka gani karatu har waje, lada zai samu, harka ce ta lada. Ashe shi ma alkali kwamanda ne a ƙungiyar Izala ta Gombe. Muka je kes gurinsa.
To da Allah ku duba irin wannan rashin adalci. Shi kanshi alƙalin kun ji fa, shi ma wani memba ne babba a cikin wannan ƙungiya ta Izala. Da haka kun ga daga kan alƙali, su wa'incan wanda makaranta take hannunsu, an haɗa kai gaba ɗaya an yi wa baiwa Allah taron dangi, ana nema a cinye gadon marayu. To don Allah ku ga irin wannan rashin adalci. Amma dai mu ci gaba da sauraro tare da ku, daga ƙarshe ma yi hukunci. Allah ya sa mu dace.
Da na yi posting a Facebook haka, sai wani ya ce bari ya haɗa ni da wasu. Na je har shari'a court, wani yake min tambaya, sai ya ce ai da ya san za a kai kes ɗin, da ya san mutum lokacin ba za a je kotun ba, saboda kwamanda ne na Izala, Izala zai yi wa aiki. Ba yadda za a yi ya karɓe kaya daga hannun mu, ya hannun Izala ya dawo mana da shi. To aka ce sai na yi appeal. Tun ina da ƙarfi, yanzu ba ni da ƙarfin yin appeal ɗin. Shi kanshi photocopy kafin in karɓe shi, wanda aka haɗa ni da shi, na ga abu ba zai yi ba, sai na je gurin wani lauya a Kano, a nan Zurot, Sha'aban Dala. Ya ɗauke ni muka je Gombe. Alƙali yana gani na sai ya ce min, "Hajiya Binta, kin ga yadda shari'a ta kaya?" Sai na ce, "Eh, amma ka ce ina da damar yin appeal, na zo da lauya daga Kano." Wallahi yana ganin lauyan sai ya tashi, sai kamar jikin shi ya fara rawa. Sai ya ce wa lauyan, "Eh, makaranta ne ake maganan, makaranta ne na mai gidanta. Shine yan uwansa suka bayar sadaka tijjariya." Sai lauyan ya ce masa, "Su waye yan uwansa?" Tunda ba shi da uwa, ba shi da uba, duk sun rasu. Yana da yara maza, yana da mata, sai matarsa guda ɗaya, su waye? Sai alƙalin bai magana ba, sai ya ce kwafin shari'ar yake so kawai shi lauyan tukunna. Kwafin shari'ar nan kafin su bamu shi, sun ja mu ya kai kusan wata 3. Aka haɗa ni da wani akan a karɓi kwafin shari'ar, shi ma sai da ya karɓi kuɗi 280,000 a hannuna.
Saboda a baki kwafin shari'a.
Eh, wai inda za a Wani ne shi, Baba Keke.
Waye shi wanda aka haɗa ki da shi? Wane?
Baba Keke.
Baba Keke.
Eh, shi ma yana aiki a kotu.
A ina yake?
A nan Gomben yake.
A Gombe.
Eh.
Ya karɓi naira
280,000. Sai ya ce wai inda za a kai mu shari'ar, za a yi appeal ɗin ƙarar, za a ba alƙali 100,000. Mai zirga-zirga a karɓo kwafin shari'a za a ba shi 30,000. Shi zai ɗauki 50,000. Haka dai aka suka ya gutsutsura kuɗin. Daga baya ɗauko kwafi guda ɗaya, sai ya ce min an karɓi kwafin, amma alƙali bai ba shi kwafi a hannunsa ba. Shi ya ɗauki kwafin da kansa ya kai kotun da muka yi appeal ɗin. Kaga kenan shi ya je ya zauna da wancan alƙalin. Sai na ce to ni dama bani da kowa a Gombe, aure ne ya kai ni. Na ce ni ba zai yiwu in je ma zaman kotun ba. Shi ne cousin ɗina ya ɗauko ni ya ce in zo nan za a share min hawaye. Yara kuma ƙanana ne nake da su.
Shekaran su na farkon shekaran shi nawa?
Yanzu ne ta 25, babanta ya rasu 2014, kaga tana da 20 da 13 ya batta. Yanzu shekararsa 10, yanzu take da 23. Sai mai binta tana da 20. Sai mai sikilan yana da shekara 19.
Yanzu waye kika sani wanda shi ne babba wanda yake riƙe makaranta?
Su ne wannan aligar kuwan ne.
Kuma har yanzu Wane?
Yanzu ma bokon ta dawo. Sun zata na bar maganar, sai aka cire islamiyar.
Ta dawo, an ci gaba.
Wai islamiyya ba ta kawo kuɗi yadda ya kamata. Sai aka dawo da boko. Ko yau aka je sun sa signboard, sun yi komai na boko. Sun dawo da shi. Shi wannan aligar kuwa ya min ikirari, ni da shi ido da ido. Ya ce ko an karɓa min makaranta, Abdullahi Balalau zai tsaya musu, zai karɓa musu makaranta a hannuna. Kaga ba ni da ƙarfi. Yara na na sa a gaba. Ba mai taimako na sai Allah.
To, insha Allahu, duk abubuwan da kika faɗi, kin san mu a nan kafin mu ɗau wani mataki ko hukunci akan kowace magana sai mun yi bincike.
Ku yi bincike duk yadda ya kamata. Ku yi duk Ku yi duk yadda ya kamata.
Za mu yi bincike. Kuma wannan ya zama ƙalubale ga ƙungiyan Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta ƙasa. Jibwis kenan ko? Haka ne?
Eh, su ne. Akwai leta ma da na kai musu.
Wannan Ki sa abu, ki yi magana akan abun magana.
Eh, akwai leta ma da wasu lauyoyi a Gombe suka ce bari su taimake ni. Letan ta isa headquarter ta Izala. Na kai musu letar, ga photocopy.
Letan ta isa gare su?
Ni na kai da hannuna. Aka ce malam baya nan, ga photocopy a hannuna. Ga photocopy. Gashi.
Menene sunan wannan makaranta da kike kawo ƙorafi a kai?
Mix up.
Na?
Mix up.
Mix up.
Eh, mix up.
Kina da hoton makarantar?
Ba ni da shi. Tana nan tsallaken rail, unguwa uku.
Tsallaken ina?
Tsallaken rail a unguwa uku gurin 'yan shinkafa.
Tsallaken rail.
Eh, a unguwa uku, eh, gurin 'yan shinkafa. Eh. Women Right ta Gombe ita ta kai mu kotun ma.
To shikenan. Ta aje abin magana.
To, na gode.
Ki je magana.
To, na gode.
Ki je ki zauna. Insha Allah ƙorafinki zai kai inda ya kamata.
To jama'a masu bibiyan mu da sauraron mu, kuna dai ji yadda wannan abu ta kaya, kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari za mu kawo muku ci gaban wannan al'amari daga lokacin da wannan al'amari ya ci gaba da gudana a nan Brekete Family. Sannan ina son mu gyara zama da kyau domin mu ci gaba da kallon abin da yake faruwa, maganganun malamai dangane da wannan al'amari da ake ƙoƙarin zaluntan bayin Allah akan gadon marayu. Kada a manta a mana subscribe, a mana sharing wannan bidiyo, mu kalli wannan malami tare da ku domin mu ji shi kuma nashi fahimta akan abin da yake faruwa. Mun gode.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: قال الله عز وجل: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Wannan bayan uwa za ku gaskata ni akan karatun da jiya na yi akan Mansur Isa Yalwa da yake kauɗin baki cewa Izala tarbiyya waye gashi nan. Sai jiya na gamu da wani bidiyo a Brekete Family, dukiyar marayu 'yan Izala sun cinye. Kuma abin takaicin, baiwar Allah nan hatta ta kai wasiƙa da hannunta, da hannunta ta kai zuwa ga headquarter na 'yan Izala, ya je ya ɗankawa shugabanni na sama tun daga Kano. Ita 'yar Kano ce amma tana zaune da iyalanta da mijinta a Gombe. Mijinta yana cikin gina makaranta, ya gina makarantar, ya yi rufin, ya yi kaza, amma ba a yi su filasta ba. Sai mijin ya rasu. Sai mijin ya rasu. Bayan mijin ya rasu, wai a cikin dangin mijin, wasu wai suka ɗauki makarantar suka bai wa 'yan Izala. Wannan mijin nan kuma ya rasu ba shi da uwa, ba shi da uba. Wannan mijin ya bar matansa ɗaya da yara wajen bakwai, maza da mata. Sannan kuma akwai 'yarsa ta farko da wata matan, wanda babu wani wanda yake da hakki a dukiyar wannan marigayin in banda wannan matan da 'ya'yan da aka bari maza da matan nan, in banda su ba wani mai hakki. Amma kuma abin ba abin mamaki ba ne. Wannan ita ce abin da Izala ta ginu a kai. Ko a ina kake a kasan nan, ko a ina kake a kasan nan, kowane state kake, kowane local government kake, Izala ta ƙwace masallatai da makarantu na zalunci. La tu'addu wa la tuhsa. A yanzu inda kake, a yanzu a state din da kake, a yanzu lokacin da nake maganan nan, za ka iya tuna lalle kuwa 'yan Izala sun ƙwace masallacin wane, sun ƙwace makarantun wane. A yanzu da nake magana bai wuce sati ba, a nan Yola, a nan Jimeta, akwai makarantar da aka ƙwace satin da ya wuce. Masallatan juma'an da aka ƙwace, masallatan hamsu salawat da aka ƙwace, wanda ni na sani la tu'addu wa la tuhsa, ba za su irgu ba. Ƙarshe ya su ya su ma ya su ya su a Kebbi bara aka bankaɗo wani masallacin Juma'a shekara 8 a rufe. Limami ya mutu, ɓangaren Jos suka ce su ne da haƙƙi, ɓangaren Kaduna suka ce su ne da haƙƙi. To don girman Allah, wannan musulunci ne? Wannan musulunci ne don girman Allah? Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Ubangiji sarkakakke ne, ba zai karɓa ba sai sarkakakke. Ka je ka ƙwace masallaci, masallacin saboda zalunci, ka je kuma ka yi sallah a ciki, ka ce wai sallan ka za ta karbu. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Ya za a ce abin ibada an je an ƙwace da ƙarfin tuwo na sata na zalunci? Gashi abin da manzo Allah yake cewa, hadisul kudusi ne. Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi. Ni Allah da na halicce ku na haramta wa kaina zalunci. Waja'altuhu bainakum muharraman. Na sanya zalunci ya zamanto haramtaccen abu a tsakaninku. Sai Allah ya ce fala ta zalamu, saboda haka kada ku yi zalunci. Saboda wallahi azimu a ranar kiyama sai Ubangiji ya merwa mai hakki hakkinsa. Wannan shine hisabin da za a yi a ranar kiyama. Amma dan izala bai yadda da tashin alkiyama ba, bai yadda da hisabi ba. Yanzu wannan makaranta ta marayu ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi gargaɗi, ya yi fito na fito da mai cin dukiyar marayu. A guri biyu ne tak Allah ya ce zai fito na fito, wajen cin dukiyar marayu da wajen cin mutuncin waliyai. A nan ne Allah ya ce zai fito na fito da mai wannan hali. Allah ya ce innal ladzina yaquluna amwalal yatama zulman innama yaquluna fi butunihim naran fa sayaslawna sa'ira. Saboda haka kar in cika ku da surutu, bari ku saurari jawabin wannan matan daga Abuja.
Sunana Binta Usaini.
Binta Usaini. Daga ina?
Daga Kano.
Daga Kano. Menene ƙorafinki?
Na zo akan maganar makaranta ne da mai gidana ya fara ginawa. An yi gini.
Ya sunan mai gidanki?
Alhaji Usaini.
Yana ina?
Ya rasu.
Allah ya ji kanshi.
Amin ya Allah.
Yaushe ya rasu?
Ya rasu shekara ta 2014 da ya rasu.
2014 ya rasu.
Eh. Eh.
Makarantar Islamiyya ne ko na boko?
A'a, bai yi da ginin ba ma, bai yi da gama ginin ba Allah ya masa rasuwa.
Ok, yana gina ta ne.
Eh, an yi ginin, an yi rufi. Ba a yi fulo ba, ba a yi filasta ba, Allah ya masa rasuwa.
To ina jinki.
To ba ya rasu ya bar ni da yara bakwai, akwai uku maza, akwai huɗu mata, yana da yarsa kuma daban ita ma, kaga 'ya'ya takwas kenan. Sai ni matarsa. To bayan Allah ya masa rasuwa sai ɗan wansa da ɗan ƙanwarsa wai sun ba da gurin sadakatar jariya mawa ƙungiyar Izala.
Ɗan wansa.
Da ɗan ƙanwarsa.
Amma a cikin ina kishiyanki take?
Ita ba ta yi masa takaba ba, sun rabu tun 'yarta tana jaririya, eh.
Oh, sun rabu. Amma suna da 'ya'ya?
Eh, ya ƙwaya ɗaya ba?
Ya ƙwaya ɗaya.
Eh.
Kuma ku biyu ne matan shi kafin Allah ya mai rasuwa.
A'a, ni kaɗai ce.
Ke kaɗai ce?
Eh.
To ina jinki.
To bayan nan sai muka yi magana, sai suka ce mana ai babu komi. Ƙungiyar da suka ba sai ta zo ta yi fulo, ta yi filasta, suka yi Yauwa, sai suka yi silin.
Ki daina kautar da abin magana.
Bayan sun yi suka fara karatu suke boko a ciki. Muka yi magana suka ce ba damuwa. Ya rasu ya bar ni, babbar yarinyar tasa ma ya rasu ya bar ni da ita shekarar ta 13. 'Yar autarsa kuma shekarar ta 1, ya rasu da kwana 6 ta yi shekara 1. Ƙaramar 'yarsa. Sai na ce yara ba su taso ba ya za a yi, sai suka ce ai ba komai, kar a bar gurin haka. Ita wannan babbar yarinyar tasa Allah ya raya ta har ta yi aure.
Kafin su ba da gurin nan, sun zo sun tuntuɓe ki?
Eh. Ba a tuntuɓe ni ba.
Kawai ke ma kin ji labari?
Eh, ni ma na ji labarin. Bayan mun ita yarinya na ta taso ta ce in ni ba zan karɓi hakina ba, ita tunda ta girma za ta karɓi hakinta. Ta je ta samu kwamitin da suke riƙe da makarantar, sai aka ce ta zo da mamanta. Ta kira ni tunda a Gombe take aure, na tafi. Suka tara mu a aji a cikin makaranta, aka hau mana wa'azi.
A Kano a ina makarantar nan take?
A Gombe ne makarantar take.
Oh, a Gombe ne?
Eh.
A Gombe a ina?
Tana Unguwa Uku.
Unguwa Uku.
Eh, tsallaken Rail.
Akwai takardun makarantar nan a hannunki?
Akwai.
Original?
Eh, suna nan, amma ban taho da su ba, suna gida.
Yanzu wane to ya za a yi ki taho akan abu kuma baki ɗauko
Na taho da photocopy dai shari'ar da muka yi.
To ina jin ki.
Shine sai suka tara mu suka hau mana wa'azi. Wai za mu toshe bututun da yake kai wa mamaci lada. Ya za mu yi haka?
To lada ba sai ka yadda ba ne?
Yawwa, muka fita.
Ko kuma an bi ta tsarin da ya
Yawwa, daga nan abu bai yiwu ba sai muka je Women Right ta Gombe. Muka kai ƙorafi. Suka ɗauki takarda suka kai makarantar, suka tabbatar boko ma ake yi a makaranta.
An gama makarantar ma?
Eh, su sun yi filasta ai, sun yi silin, sun ci gaba da karatu a ciki. Ana kai musu takarda sai ɗaya daga cikinsu wani aligar kuwa sai aka same shi. Sakatare na Women Right da ya bashi takarda sai ya ce Hajiya Binta ne ta kai mu ƙara, sai ya ce har kun sani ne ma. Sai ya ce wa sakatare na Women Right, eh tabbas makaranta ba namu ba ne. Nasu ne dan ba mai gidanta ne ya bamu ba, 'yan uwansa ne suka bayar. Amma yanzu tun da ta taso suna buƙatar kayansu, ko da za mu mayar musu sai sun biya mu abun da muka kashe aikin da muka yi a makaranta. Sakatare ya ce shi dai kawai Women Right tana neman su. Muka zo suka ba da ba'asi, shi wannan sakataren da ya ce makaranta ba tasu ba ne. A Women Right sai ya ce wai mai gidana ne ya bashi makarantar, daga shi sai shi personal. Shi kuma ɗaya da aka kira shi sai ya ce ni ne na basu makarantar. Women Right suka tashi suka je gurin alƙalin da ya mana rabon gado, sai ya ce tabbas da aka kawo masa kayan gado babu makaranta babu borehole, ba a saka da ita ba. Amma shawarar da zai bayar su dinga ba mu 50% a kuɗin da ake samu tunda da akwai yara. Sakatare ya ce ya za a yi haka tunda kaya na magada ne. Aka tafi shi ɗaya gurin wani shugaban Izala, shi ma aka same shi sai ya ce eh makaranta ba tasu ba ne, amma shi ma shawarar da yake bayarwa a dinga ba mu 50%. Daga baya Women Right ta kira su suka ki zuwa, sai ta tattara mu ta kai mu kotu. Daga Kano zan tafi in je zaman kotu da ni da wannan yarinya na da take aure a Gombe.
A can Bauchi?
A Gombe.
A Gombe.
Eh, mu je. Alƙali sai ya ce min komai a hankali ake bi, zan ɗau lauya. Da farko ina ga kamar kaya namu ne, sai na ce ba zan ɗau lauya ba. Washe ga sati da ya zagayo za su zo, sai na ga sun zo da lauya. Sai ni kuma na ɗauki wani lauya, Manir Sambo. Ya fara zuwa, su zo ya zo, ko ban je ba tunda daga nisa shi lauyan zai je. Lauya ya ce in kawo kuɗi, sai ya je gurin malamai ya yi bincike, ya karɓi kuɗi shi ma a hannuna. Aka zo ana ta yi, wani cousin ɗin kamar alƙalin aka yi masa bayanin ai kaya namu ne wata mata.
Bayan duk an yi wannan, yaya aka yi a kotu?
Eh. To kotu dai mu tafi mu tafi mu dawo, mu tafi mu dawo, sai suka ce ai sun ga kotu za ta ƙwace guri ta bamu.
Wane hukunci kotu
Kwatsam ranar ina Kano ya ka kira ni aka ce makaranta ta kama da wuta. Kuma bayan babu wayarin ɗin wuta a makaranta. Borehole ɗin daga wani gida ne aka yi masa wayarin. Suka kira fire service ta kashe. Maƙocina ya ce ya aka yi makaranta ta kama da wuta? Sai shi wannan aligar ko sai ya ce masa ka zo ka je ka gani, ka zo ka je. Sai ya tarar bencin da ɗalibai suke karatu shi aka ɗora, aka ɗora, aka sa wa kaya, aka kunna wutar. Maƙocina ya fito. Sati da ya zagayo sai aka kuma cewa makaranta ta kama da wuta. Shi dai wannan aligar ko ya kuma zuwa ya kira fire service aka ce ta kashe. Sai ya ce ai ni na tura, ni da nake Kano, ni na tura aka sa wa makaranta wuta. Alƙali ya je ganin makaranta, lauya na bai je.
Babu masu gadin makarantar ne?
A to ai tunda mu kaga makaranta ba a hannunmu take ba, ba su sa masu gadi ba. Alƙali ya je ganin makaranta, muka zo aka ba da shaidunsu, sai suka ɗauko wannan ɗan ƙanwar mai gidana da ɗan wan mai gidana Suka ce su ne shaidunsu akan su suka ba su makaranta. Mai gidana ya ce in ya gama zai bayar, shine suka cika masa burinsa. Wanda mu ba su taimaken mu da komi. Ni nake riƙe da yarana, ina da yaro mai sikila. Karatun yara.
Ɗauka abin a hankali saboda ki iya faɗa mana abin da yake ranki duka wanda kika san cewa gaskiya ne ya faru.
Ya gaskiya nake gaya maka. Zama da abu ya gagara shine na ɗebi yarana na koma Kano. Dan ni 'yar Kano ce. Yanzu haka yara shida suna gabana. Uku maza, uku mata. Ɗaya tana jami'a yanzu.
Allah zai raya su.
Shi mai sikilan yanzu zai yi WAEC da NECO insha Allah.
Bayan lokacin da aka fita wannan kotu da aka baki ta, kin ce kin zo da takardar?
Na ba.
Mummy Police ta baki takardar? Lokacin da aka baki takardan kotun bayan kin dawo Kano, akwai wani kuɗi ko wani abu da suka ɗauka suka baki ko kuma wani magana da ya biyo baya?
Ba wanda ya taɓa bani ko sisi akan makarantar.
Yanzu har yanzu ana aiki, ana karatu a makaranta?
Eh, yau wannan kai ka. Da suka zo da Women Right ta je ta ga signboard na boko. Da muka kai karar, sun tabbatar sun ga signboard na boko, Mix Up Science Academic.
Mene?
Mix Up.
Mix?
Mix Up ba?
Mix Up.
Eh, Science Academic. Bayan Women Right ta gani, saboda a batar da sawun Women Right, sai aka kuma cire bokon kwata-kwata, suka canza musu wuri, sai suka kawo Islamiyya. Ran da alkali ya zo ya muka tarar makaranta an cika da 'yan Islamiyya. Aka ce wa alkali, ka gani karatu har waje, lada zai samu, harka ce ta lada. Ashe shi ma alkali kwamanda ne a ƙungiyar Izala ta Gombe. Muka je kes gurinsa.
Inna lillahi.
Da na yi posting a Facebook haka, sai wani ya ce bari ya haɗa ni da wasu. Na je har shari'a court, wani yake min tambaya, sai ya ce ai da ya san za a kai kes ɗin, da ya san mutum lokacin ba za a je kotun ba, saboda kwamanda ne na Izala, Izala zai yi wa aiki. Ba yadda za a yi ya karɓe kaya daga hannun mu, ya hannun Izala ya dawo mana da shi.
La hawla wala quwwata illa billah.
To aka ce sai na yi appeal. Tun ina da ƙarfi, yanzu ba ni da ƙarfin yin appeal ɗin. Shi kanshi photocopy kafin in karɓe shi, wanda aka haɗa ni da shi, na ga abu ba zai yi ba, sai na je gurin wani lauya a Kano, a nan Zoo Road, Sha'aban Dada. Ya ɗauke ni muka je Gombe. Alƙali yana gani na sai ya ce min, Hajiya Binta, kin ga yadda shari'a ta kaya? Sai na ce eh, amma ka ce ina da damar yin appeal, na zo da lauya daga Kano. Wallahi yana ganin lauyan sai ya tashi, sai kamar jikin shi ya fara rawa. Sai ya ce wa lauyan, eh, makaranta ne ake maganan, makaranta ne na mai gidanta. Shine yan uwansa suka bayar sadaka jariya. Sai lauyan ya ce masa, su waye yan uwansa? Tunda ba shi da uwa, ba shi da uba, duk sun rasu. Yana da yara maza, yana da mata, sai matarsa guda ɗaya, su waye? Sai alƙalin bai magana ba, sai ya ce kwafin shari'ar yake so kawai shi lauyan tukunna. Kwafin shari'ar nan kafin su bamu shi, sun ja mu ya kai kusan wata 3. Aka haɗa ni da wani akan a karɓi kwafin shari'ar, shi ma sai da ya karɓi kuɗi 280,000 a hannuna.
Saboda a baki kwafin shari'a.
Eh, wai inda za a Wani ne shi, Baba Keke.
Waye shi wanda aka haɗa ki da shi? Wane?
Baba Keke.
Baba Keke.
Eh, shi ma yana aiki a kotu.
A ina yake?
A nan Gomben yake.
A Gombe.
Eh.
Ya karɓi naira
280,000. Sai ya ce wai inda za a kai mu shari'ar, za a yi appeal ɗin ƙarar, za a ba alƙali 100,000. Mai zirga-zirga a karɓo kwafin shari'a za a ba shi 30,000. Shi zai ɗauki 50,000. Haka dai aka suka ya gutsutsura kuɗin.
Inna lillahi.
Daga baya ɗauko kwafi guda ɗaya, sai ya ce min an karɓi kwafin, amma alƙali bai ba shi kwafi a hannunsa ba. Shi ya ɗauki kwafin da kansa ya kai kotun da muka yi appeal ɗin. Kaga kenan shi ya je ya zauna da wancan alƙalin. Sai na ce to ni dama bani da kowa a Gombe, aure ne ya kai ni. Na ce ni ba zai yiwu in je ma zaman kotun ba. Shi ne cousin ɗina ya ɗauko ni ya ce in zo nan za a share min hawaye. Yara kuma ƙanana ne nake da su.
Shekaran su na farkon shekaran shi nawa?
Yanzu ne ta 25, babanta ya rasu 2014, kaga tana da 20 da 13 ya batta. Yanzu shekararsa 10.
Yanzu take da 23. Sai mai binta tana da 20. Sai mai sikilan yana da shekara 19.
Yanzu waye kika sani wanda shine babba wanda yake riƙe makaranta?
Su ne wannan Ali Garkuwan ne.
Kuma har yanzu wane?
Yanzu ma bokon ta dawo. Sun zata na bar maganar, sai aka cire islamiyyar.
Ta dawo an ci gaba. Eh.
Wai islamiyya ba ta kawo kuɗi yadda ya kamata. Sai aka dawo da boko. Ko yau aka je sun sa signboard, sun yi komai na boko. Sun dawo da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shi wannan Ali Garkuwa ya min ikirari, ni da shi ido da ido. Ya ce ko an karɓa min makaranta, Abdullahi Balalau zai tsaya musu, zai karɓa musu makaranta a hannuna.
La haula wala quwwata illa billah.
Kaga ba ni da ƙarfi.
Inna lillahi wa inna
Yara na sa a gaba. Ba mai taimako na sai Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To, insha Allahu duk abubuwan da kika faɗi, kin san mu a nan kafin mu ɗau wani mataki ko hukunci akan kowace magana sai mun yi bincike.
Ku yi bincike duk yadda ya kamata. Ku yi Ku yi duk yadda ya kamata.
Za mu yi bincike. Kuma wannan ya zama ƙalubale ga ƙungiyan Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta ƙasa. Jibwis kenan ko? Haka ne?
Eh, su ne. Akwai leta ma da na kai musu.
Wannan Ki sa abu, ki yi magana akan abun magana.
Eh, akwai leta ma da wasu lauyoyi a Gombe suka ce bari su taimake ni. Letan ta isa headquarter ta Izala. Na kai musu letar, ga photocopy.
Letan ta isa gare su?
Ni na kai da hannuna. Aka ce malam baya nan, ga photocopy a hannuna. Ga photocopy. Gashi.
Menene sunan wannan makaranta da kike kawo ƙorafi a kai?
Mix up.
Na'am?
Mix up.
Mix up.
Eh, mix up.
Kina da hoton makarantar?
Ba ni da shi.
Inna lillahi wa inna
Tana nan tsallaken rail, unguwa uku.
Tsallaken ina?
Tsallaken rail a unguwa uku, gurin 'yan shinkafa.
Tsallaken rail.
Eh, a unguwa uku, eh, gurin 'yan shinkafa.
Gurin 'yan shinkafa.
Eh. Women right ta Gombe ita ta kai mu kotun ma.
To shikenan. Ta aje abin magana.
To, na gode.
Ki je ki zauna. Insha Allahu ƙorafinki zai kai inda ya kamata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗan uwa musulmai, wani irin duniya muka zo? Wannan wai masu da'awan sunna ta manzon Allah. Wannan masu da'awa kitabu wa sunna. Hakkin marayu. Hakkin marayu. Innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim naran fa sayaslawna sa'ira. Yau ana maganar nan fa kusan shekara 10 kenan fa. Tsaka ina za mu je? Wannan mutane wai su fito su ce a karatun da na yi jiya, wai yaro ya sinci kuɗi masu yawa ya mai da mutane, hankali zai kama? Hankali zai kama? Ga abin da manzo Allah yake cewa: man zalama kai da shibrin minal ardi tuwai wiqahu min sabi ardina, muttafaqun alaihi. Duk mutumin da ya zalunci mutum shibran, shibran, taku ɗaya daga kasa, sai an rataya masa, za a tona kasan nan, za a tona kasan nan har sai an je kasan bakwai, san a ɗauko kasan nan a ɗaura masa ya tafi da shi filin kiyama. Taku ɗaya ba, taku ɗaya ba. Makarantar nan akalla abin da suna zai kama makaranta akalla ya kai 50 by 50, ya kai 100 by 50, ya kai 100 by 100, abin da zai kai makaranta. Shugaba Balalau, ya za ka yi da wannan nauyin a ranar kiyama? Kungiyarku ya za su ji da wannan nauyin a ranar kiyama? Ya za a ji? Wannan a ce wai ita ce ƙungiya da take da awa sunna. Manzo Allah ya ce, wannan ya ce Daga Allah ne. Manzo Allah ya ce shi ma ya karbo, ya ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu, kada ku yi zalunci. Yace ni Allah da na halice ku ni ba azzalimi ba ne. Yanzu zaluncin ma ba na gama gari ba, marayu. Kuma ku ji ba wai rashin hankalin ba, ku ji ba rashin hankalin. Wai ɗan wansa da ɗan yar da ɗan kanwarsa wai su suka ba da makaranta. Ka ji ba dan girman Allah, ka ji ba ɗan wan marigayin da ƴar da ɗan kanwarsa su biyu wanda su ba su da alaka a cikin gado, lamin ba'idin wa lamin karibi, wai su suka ba da kayan marayu ga ƙungiyar izala, su kuma suka karɓa. Wai bututun lada. Makarantar ma bai gama ba, balle a ce ga abin da zai yi da makaranta. Shi ma ya gina ne saboda ya samu kuɗi da shi, a ya gina ne zai ba da fisa, duk babu shi. Kuma takardu kaf suna hannun matan nan. Don girman Allah, wannan mutane su zo su yi ikirarin sunna, ba zalunci sunnan manzan Allah ba. Manzan Allah ya ce man ahaza min al-ardi shay'an bi ghairi haqqihi, duk mutumin da ya karɓa daga kasa shay'an wani abu komai kankantarsa, can an kwata shi da shibra, nan komai kankanta, ka karɓa filin wani mutum bi gairi haƙƙihi, ba tare da haƙƙinsa ba, saboda zalunci ka zo ka karɓa, usiba bihi yawmal qiyamati ila sabil ardina, sai an ɗaura masa an tona shi har kasan bakwai, har kasan bakwai. A ɗaura mutum. To dala ina sunna, ina sunna? Azzalimi zai zama to sunnan manzon Allah, barawo zai zama ɗan sunnan manzon Allah, mai cin dukiyar marayu zai zama sunna ma. Wai wayannan mutane fa su za su fito wasu ce wai suna ciyar da marayu, a'a suna tufatar da marayu, suna aurar da marayu. Karyan banza. Ai gwara baka ciyar da su ba, gwara baka shayar da su ba, gwara baka tufatar da su ba, gwara baka aurar da su ba, akan ka ci hakkin marayu. Wala tala gwara baka yi ba, don wannan kai neman ladan ka ne kai so kai. Kuma ladan ma me shi ma zalunci ne. In an ba da ₦100 a ba su ₦10, in an ba da 1,000 a ba su 100, in ba da miliyan 1 a ba su 10,000. Shi ma haka ne, shi da addini ne shi ma. Akwai marayu a kuri kaza ana ɗaukar nauyinsu, duk karyan banza ne. A nan karatun za ku gane, a nan karatun wanda zai ƙwace dukiyar marayu zai ciyar da marayu, wanda zai ƙwace dukiyar marayu zai aurar da marayu, wanda zai ƙwace dukiyar marayu zai taimaka wa marayu. A kai ma ka san wannan karya ne, kai ma ka san wannan karya ne. Kuma abin da al'ummar musulmi ya kamata su gane shine wannan kyazin abin da ya sa na sa shi direct ban ji haufi ba, shine wannan kyazin karɓan masallatai, karɓan makarantu, wannan hadari ne gama gari. Wannan shine aikinsu, wannan shine sana'arsu. Da zarar ka fara makaranta ko da zarar ka gama masallaci ko mutumin ya rasu ko ƙarfi ya kare, suka ce a bari su zo su karasa, ai aikin Allah ne, a turo wani mai kuɗi ya zo bari mu karasa. In ka yadda aka karasa makaranta, to makaranta ta fita hannunka. In ka kuskura ka yadda aka kammala maka masallaci, to masallaci ta fita a hannunka. Wannan ni victim ne. Kuma ku ji fa abin da matan nan ta faɗa. Ya ce shi wannan wanda makaranta yana hannunsa, ya ce ya tabbatar mata ko a kotu kin karɓa, to Balalau zai karbo musu makarantar nan. Ka duba wannan magana, ka duba wannan magana. A haka za a yi addini?
Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Ba masu hakki su ba da wannan makaranta sai wannan matan da 'ya'yanta da wannan yarinya guda ɗaya wanda jatumarta daban a gida, su suke da hakki. In suka ce sun bai da makarantar nan akan mahaifinsu ya samu lada, fa nima wannan ya tabbata. Amma ba wani ɗan iska wai ya ce shi ɗan wansa ne, ko kuma a ce wai shi ɗan kanwarsa ce, wai su ɗauki su ba da makaranta a matsayin su a matsayin ku ko a malamai, a ustazai ko a Ahlus sunna, ku karɓi wannan makaranta. Yanzu kuna wahalar da wannan matan da 'ya'yanta, har akwai mai sikila a ciki. Su a irin zamanin yau suna fama da yadda za su ɗauki ɗawainiyar 'ya'yansu na makaranta da na ci da sha. Tun daga Kano take zuwa wannan shari'ar. Muna kira ga gwamnan Gombe. Muna kira zuwa ga gwamnan Gombe ya shiga cikin wannan lamari, ya kwato wa marayu hakkinsu. In dai wannan sako ya isa wajen gwamnan Gombe bai ɗauki mataki ba, wallahi tallahi su da 'yan izalan duka tafiya guda ɗaya za ta yi. Shi yasa dama Allah ya ɗaura musu nauyi da duk wani senator da wani kansila na Gombe wanda suka ji wannan kes nan ba su shiga cikin nan ba, wallahi tallahi su ma su jira nasu a ranar kiyama. Dan ga abin da manzan Allah ya faɗa. La tu'addunna huquqa ila ahliya yawmal qiyamati hatta yuqada lishatil jalha'i min ashatil qarna'i. Wallahi inji Allah, inji manzan Allah, sai an mayarwa hatta akuya marar mai kafo da ya zo ya tunkuɗi akuya marar kafo a ranar kiyama, Allah ya ce sai na sawa wannan marar kafon kafo ya tunkuɗi mai kafo, sannan a shafe su su zama kasa. Ya kai ɗan adam, addini a gina shi cikin zalunci. Billahi lazi la ilaha illa huwa, masallatan da ni na sani an je an yi rigima a kotu, an yi dake-dake, an yi sokawa mutum wuka, kuma masallatan nan dukka dukka babu gamin izala da wannan masallatan. A bari su zo su fenta, a bari su yi kesko, daga nan su ce za su ƙwace masallatan. Wallahi tallahi ni ba zan iya ƙirga adadin ba. Kuma na gaya muku, a duk inda kake a kasan nan, a duk jihan da kake a kasan nan, wannan labari in dai kai ɗan kasa ne, ɗan gari ne, kana da shi. Masallacin da ɗana 'yan ɗarika ne, a na 'yan gari ne, wanda 'yan izala suka ƙwace, ba zan ƙirgu ba. To amma ni abin da nake ke bani tausayi da mamaki, shin wannan a cikin wannan masallaci da aka ƙwace saboda zalunci, ka shiga kai sallah, ka ce kuma Allah zai karɓi sallarka? Me kake ɗauka ɗaura wa Allah kenan? Ka ce fa Allah azzalimi ne, shi kuma Allah ya ce wa rabbuka bi zallami lil abid. Gashi a hadisi kuma, hadisul kudusi ya ce inni haramtu ya ibadi, sai da ya kira bayinsa ya ja musu kunne, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, ni na haramta wa kaina zalunci, wa ja'altuhu bainakum muharraman, na sanya su ya zamanto haramu a tsakaninku, fala ta zalamu, kada ku yi zalunci. To dan girman Allah, wanda zai sace ya ƙwace gurin bauta, wani sata ba zai yi ba, wani zalunci ba zai yi ba, wani rubda ciki ba zai yi ba, gurin ibada ba, gurin ibada ba. Wanda a jahiliya ba kafin musulunci ba, a jahiliya da Larabawan Makka, kakannin manzan Allah da zuriyar manzan Allah da al'umman garin Makka da suke so su faɗaɗa, su sake sabonta ginin Ka'aba, sharaɗin da suka sa shine kar mutum ya kawo kuɗi ta haram.
Duk kowa wanda zai kawo kuɗi ya kawo kuɗin halaliya ta guminsa. Ba a bukatan kuɗi haram kowace iri. Suka tara kuɗin, suka tara kuɗin, suka tara kuɗin. Har kowa ya gaji, amma kuɗin da suka tara bai isa ya gyara Ka'aban ba. Wannan a jahiliya ba, kabilar Islam. Suka ce to yanzu shawara, tunda an tara kuɗin nan, an tara kuɗin nan, wannan shine abin da ya samu, mu yi amfani da abin da ya samu. Sai suka yanke Ka'aban kusan 3/4, suka gina kashi biyu, suka bar kashi ɗaya. Kashi ɗaya ne shine Hijrul Ismail, inda idan ka je a Makka akwai inda za gani an ɗaurawa jikin Ka'aban wani gini wanda bai wuce kwata ba, an ɗaga ɗan bulo kaɗan, an zagaya har ciki ma ɗin an bar ƙofa biyu, ƙofa ɗaya daga nan, akwai ƙofa ɗaya daga nan. To wannan in ka shiga cikin nan ka yi sallah kamar ka yi sallah ne a cikin Ka'aba. To wannan dalilin da yasa suka bar wannan gurin, kuɗinsu ta halal da suka tara ba zai iya gina gurin gaba ɗaya ba, sai suka yanke suka raba shi kamar kashi uku, sai suka gina kashi biyu, sai suka bar wannan kashi ɗaya. Wannan fa a jahiliya ne fa suka yi. Amma yau mai da'awar musulunci, mai da'awar sunna, mai da'awar kitabu wa sunna ya ci kuɗin marayu. Ku ji ba, alkalin ma ɗan izala ne. Sha sa manzala ya ce alkalai guda uku ne, guda biyu duka wuta za su tafi, inji Muhammadu Rasulullahi. Wai shi komanda ne, shi ɗan izala, shi alkalin komanda ne a cikin izala. Saboda haka ba yadda za a yi ya ƙwace makarantar nan ya baiwa masu haƙƙi. Gwamnati duk kuna jin wannan irin tabargazan nan a kasan nan. To ya kasa zai zauna lafiya? Ya al'umma za su zauna lafiya in malamai suka zama azzalumai, malamai suka zama fajirai, malamai suka zama fasikai? Sannan wani ya fito ya zagi shugaban kasa, hau ka fito ka zagi gwamna, dalilin me? Ai duk abin da wayannan suka yi daidai ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Subhanakallahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa
Bafulatani ya bani. Shekaran jiya ya bani wannan saƙon, ya ce kuma in isarwa al'ummar duniya.